Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Allah ya kamu shekara, shekara ta kewayo. To muna fatan Allah ya tabbatar da alheri a wannan sabon shekarar da muka shigo, ya kauce mana fitintunu. Amin. Siyasa da za a shiga a Najeriya kuma, Allah sa fara lafiya a gama lafiya. Allah. To ni ce Hajiya Zainab Niger, wadda aka fi sani da Zainab Niger, wadda ake kira na Momin Mata. Na shigo ina nan kasuwar duniya ta Kano wadda take ci a halin yanzu. Mun kawo haja kala-kala. Na fito daga Jamhuriyar Nijar, daga Niamey. To a lamarin gaskiya mun kawo abubuwa irin zamantakewar rayuwar mata na yau da gobe. Bayan haka kuma mun kawo irin kayan decoration irin na amare na show glass. Mun kawo kayayyakin kanshi kala-kala. Bayan haka mun kawo kayan gyaran jiki, fata ta yi kyau, ta yi lukui-lukui, ta yi sumul-sumul, musamman yanzu a lokacin sanyin nan. Saboda gyara, mace sai da gyara. Idan aka ce mace, an faɗi uwa al'umma. A lokacin da yayin uwa al'umma ba ta gyara, kenan an samu kuskure. Sai da gyara. Gyaran jiki ya zama tilas a mace, ƙanshi ya zama dole a mace, musamman gyare-gyaren kayan aure. Can da wuri iyayenmu da kakanninmu ba san wannan gyare-gyaren ba. In suka sha kuka, suka sha kuɓewa, komi zai zamna daidai. To yanzu zamani ya canza, zamani ya canza, ta canza zane, ta canza salo. To don haka dole ne mu tashi mu yaƙi da ƙarancin ni'ima, mu yaƙi zuwa ga zamantakewar rayuwar aure yau da gobe, saboda ana yawan samun auratayya yana kubcewa. Wallahi yanzu kwalliya, sa hoda ko wani kyalkyali ba shi ba ne ba. Dole sai an dage an gyara. Idan aka ce gyara, magana ce da yawa a gyara. Yaya za ki gyara mace? Mace gyara dole sai kin nemi abubuwan da za su kara miki ni'ima, abubuwan da za su kara miki nishaɗi, kuma irin abubuwan da za su gyara miki zamantakewa yau da gobe. Wannan dilka ake ce mishi, wannan dilka ne da aka yi da fiya, avocado, ina ji sunan safiya ba, to aka yi su da fiya. Yana da ƙanshin gaske. Shi da kanshi idan ka yi shi a jiki, za a yi kamar ka sa turaren wuta. Fata za ta yi laushi, fata za ta yi kyau, fata za ta yi haske. Wannan shi ne lambar wani ake. Bayan wannan za a sa wannan kurkun ne, turmeric kenan, ainihin tsantsanin turmeric ne wannan yadda kuke kallo a haka. To wannan turmeric za a dama shi da madara. After wannan dilka za a sa turmeric. After wannan turmeric za a sa wannan kulacca ne, amma kulacca irin na gyaran jiki ne wannan. Wannan za a sa wannan kulacca. After wannan kulacca za a sa wannan habil sunansa. Wannan habil sunansa, ana sa shi ma a jiki, za a dama shi da madara. After wannan za a yi wannan. Bayan wannan kuma za a zo a sha wannan mai ne, combination ne irin na mayuka iri-iri. To a yanda kuke ganin wannan gumba, gumba ce wadda aka hada da itace, 'ya'yan itace. A cikinta akwai aya, akwai ɗanyen rogo, akwai wani ice da ake ce mishi hakal. To garin hakalkin ya fi komi yawa a cikin shi, ya fi rinjaye. To wannan duk mace da take so ta game, idan aka ce gami, kowa mata sun gane abin da nake so in faɗa, yana ciciko mace ne wannan. To saboda iccen hakalkin yana ciciko mace, kuma aya garin aya da ake sa kaɗan don ya ba mata damar su sha shi, saboda idan aka yi shi da iya iccen hakalkin zai ɗaci, ba zai yi daɗin sha ba. Yana da kyau, ni da kaina nake haɗa abuna, ni ba na sayan magani. Idan da kuke kallo nan duk kayayyaki ne irin na turaren wuta. Idan ka siya za a haɗa maka, kuma ga su can a cikin shago, farashin su kaca kaca, ba su da wani tsada, daga ₦500 abin da ya yi sama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a mazauna Kano da kewaye, muna muku barka da warhaka. Ni sunana Abu Muhammad Yahaya, na zo ne daga Nijar. Mun kama muku magunguna kala-kala, abin da shafi sanyi da ciwon mara na mata da maganin ciwon kai, ciwon ciki, maganin ulcer, asma. Mun zo nan cikin Trade Fair ne, ina cikin tare da Hajiya Zainab Nijar. Da kun shigo cikin hall, kwana ta ɗaya, ta biyu, rumfa ta biyu, za ku ga an rubuta Hajiya Zainab Nijar. Muna cikin rumfa tare da Hajiya Zainab.
Wannan bayani shine muna nan a kasuwar duniya take ci a halin yanzu a garin Kano. Lambobin waya kamar haka: 070 26474726, 08021274696. Duk wani ƙarin bayani za a neme mu akan wannan lambobin. Kuma idan masu son su mana magana ne ta ranar gizo-gizo, +227 9696 4626, za a same mu a WhatsApp a kai tsaye, Hajiya Zainab Niger. Sai kun zo ƙarin bayani, muna nan a cikin hall. Daga an shigo za a gan mu, yaran mu suna raba takardu, Hajiya Zainab Niger. Sai kun zo. Kuma Hajiya fa ta yi raga-raga da kaya. In ka siya abin 2000, za ta baka abin 500 kyauta.